Sabuwa daban kuma, hadimin shugaba Muhammad Bazoum ya ƙaryata jarumi Adam A. Zango kan batun cewa an ba wa Rarara naira miliyan 200 na sefa a lokacin yaƙin neman Muhammad Bazoum ɗin lokacin da suka je jamhuriyar ta Nijar, bayan da rikita-rikita ta ɓalle da kuma rikici da kuma samun saɓani tsakanin Adamu Zango da kuma wato mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara. Wannan dai za a iya cewa ya bayyana ne a wata fira ta musamman da mawaƙin yayi da gidan rediyon Freedom Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan dai baku manta ba, a cikin satin nan ne aka shiga takun saƙa a masana'antar Kannywood tsakanin Adam A. Zango da wasu jaruman masana'antar ta Kannywood, kuma rikicin ya juye ya koma tsakanin sa da Dauda Adamu Kahutu Rarara. To sai dai za a iya cewa bayan ɓarkewar wannan rikici, a ɗaya daga cikin hadiman tsohon shugaban Nijar ɗin hamɓararren wato Muhammad Bazoum ya ƙaryata jarumi Adam A. Zango, inda ya ce duk wani kuɗi da ake badawa lokacin da Dauda Adamu Kahutu Rarara ke zuwa Nijar, wato ta hannunsa ma wannan kuɗi ke fita asali. Don haka ya ce shi bai taɓa ganin wata naira miliyan 200 ba da aka ba wa Rarara kuma ta sefa. Don haka ya ƙaryata wancan batu da ikirarin da Adam A. Zango ya yi cewa an ba da naira miliyan 200 amma Rarara ya ba shi naira 600,000 ne kacal. Daga nan bai sake waiwayarsa ba. Hadimin shugaba Muhammad Bazoum ɗin da ya tabbatar da cewa wani lokaci ma Dauda Adamu Kahutu Raran yakan zuba kuɗinsa ne a harkar wato yaƙin neman zaɓen Muhammad Bazoum a wancan lokaci na PNDS tarayya, wanda kowa ya san yadda Raran ya dinga kai komo a jamhuriyar ta Nijar a lokacin wato wancan yaƙin neman zaɓe wanda aka gudanar a jamhuriyar Nijar ɗin a ƙarƙashin PNDS ɗin a wancan lokaci. Wannan kenan, wannan shine asalin gaskiyar abin da ya faru. Sai dai hadimin na Muhammad Bazoum har yanzu bai bayyana asalin abin da suka bawa Dauda Adamu Kahutu Raran ba, amma dai yana nuni da cewa wancan batu na Adamu Zango za a iya cewa ba gaskiya ba ne, domin kuwa a wannan hali da Muhammad Bazoum ɗin ke ƙarƙashin kulawar sojoji, wancan batun kuɗi naira miliyan 200 na sefa a ka iya jefa Muhammad Bazoum ɗin cikin wani yanayi, wanda hakan ya sa ma ake kallon cewa tamkar dai ya fito domin kare Bazoum ɗin ne a bisa ga hali da kuma yanayin da shi tsohon shugaban ƙasar ke ciki a yanzu haka, inda shi dai Zangon rikici ne ya ɓarke tsakaninsa da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Raran, wato har yake kallon cewa ya tauye masa haƙi. Ku tafka muhawara a kai.